Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa,
Fita. Dan Allah dan Annabi baka da wata allura mai ƙarfin gaske. Dan Allah. Baka wata allura mai ƙarfin gaske.
waƙoƙi
Aha, kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi saɓani ban saurayi.
da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka: Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
Ka san me ya faru? Ban taɓa tunanin a rayuwata ta duniya zan saba da ɗa namiji kamar yadda na saba da kai ba a yanzu. A kullum son ka ƙara ƙaruwa yake a cikin zuciyata. Wai menene sirrin?
Sirrin saboda ni ma ina son ki. Tana iya yiwuwa kuma son da kike min wataƙila da zuciya ɗaya kike min. Duk lokacin da zaka so mutum da zuciya ɗaya, zaka ji son yana daɗa ƙaruwa a cikin zuciyarka. Kafin haɗuwata da ke, ban taɓa son wata mace a zuciyata tsakani da Allah ba. Ban taɓa zaunawa da wata mace mun yi exchanging words na soyayya da ita ba. In fact ma ni tsoron mata nake yi saboda kaidinsu yana da yawa.
Kai, ka ce har da ni kenan.
A'a, ban da ke a ciki. Ai ke ta daban ce a cikin mata. Matsayinki ba ɗaya yake da sauran matan duniya. In fact kishiyarki ma sai dai a kiyama.
To idan kuwa har haka ne, ni kuma ne maka alƙawari. Duk rintsi duk wahala ina tare da kai. Saboda haka ina son kai ma ka mun alƙawari ba za ka taɓa rabuwa da ni ba.
Wannan alƙawarin da kike son ɗauka ke ma kin ɗauki shi. Wannan alƙawarin da zan ɗauka zan ɗauke shi ne tun daga cikin zuciyata. Duk rintsi duk wahala babu abin da zai raba ni da ke mata wata har ƙarshen rayuwata insha Allah.
To Allah ya sa.
Amin. A ba ci wannan.
Abokina, wato yadda Salima take son ka sosai, wato idan Allah ya sa ka auri yarinyar nan, sannu a hankali wallahi dukiyar mahaifinta za ta zama taka, a hankali za ta dawo hannunka.
Allah ko?
Ƙwarai kuwa, ai duba da yadda take son ka, wato mahaifinta ko da baya so, to dole ne ya dawo ya yi ka. Kai, ka yi sa'a fa.
Allah ko?
Da gaske nake gaya maka wannan magana.
Ai a rayuwa dama idan kana so ka ci nasarar rayuwa dole ne sai ka guji haramun, sai ka kyautata rayuwarka, ka guji cin haram, ka guji tufatar da kanka da haram, ka zauna da iyayenka lafiya, ka kyautata musu, ka kyautata wa abokanan zamanka, wanda yake da buƙatar taimako ka taimaka mashi a lokacin da ya dace.
Gaskiya ne.
Sai ka ga rayuwarka tana tafiya cikin nasara a kullum.
Gaskiya ne. To amma ka san wani abu kuwa? Wato kai nasararka a rayuwa daban ce. Duba da yadda kake ta samun nasarori daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. Gaskiya Salimat, idan ka auri yarinyar nan, to ka gama samun nasara. Rayuwa ta maka kyau. Kuma abin da nake so da kai, ka ci gaba da nuna mata ita kaɗai ce kwaltar jal a rayuwa a zuciyarka. Wato saboda idan Allah ya sa aka yi auren, daga baya idan komai garin ya zo hannunka, to kawai sai a yi, ka dai gane ai.
Ban gane me kake nufi ba.
Ina nufin cewa A lokacin da aka yi auren yanzu ka nuna mata ita kaɗai ce ba wata. Amma da zaran an yi auren, bayan ka ɗan samu abin da aka samu, dukiyar ta zo yanda muke so, kawai sai ya yi nuna mata. Ka gane ai. Ya dai? Habib, lafiya?
Ashe baka da hankali.
Me ya faru?
Wannan irin maganan banza, maganan wofi kake gaya min. Ta yaya za ka gaya min cewa wacce ta bani amanan kanta, ta bani amanan dukiyanta, sannan ka gaya min in ci amananta? Kai ashe ba abokin arziki ba ne?
Kuma daga shawara, Habib.
Shawaran banza, shawaran wofi, dala sauka mu a mota da Allah.
Habib, ni ne fa.
Kaga, sauka mu a mota na ce ko?
Usman naka, ni ne Usman.
Kai Usman din banza, sauka Allah.
Haka zami, Habib. Ni ne fa.
Hello? Ba wani kar ka damu, na amince. Sai mun haɗu gobe insha Allah a ofis ko? Bye bye.
Salimat.
Na'am.
Ina son yi magana da ke, amma na rasa ta ya zan soma.
Yadda kika saba suma in zaki gaya mu. Ina sauraron ki.
Ai wannan maganar ta daban ce. Salimat, ina son ki sani mahaifinki mai kuɗi ne, hanshaƙi ne, kuma yana ɗaya daga cikin mutanen da suka tara manya-manyan kamfaninnika a ƙasar nan. Haka zalika duniya za ta sa ido ta ga wani irin miji za ki aura. Waye shi? Ɗan wane ne? Shin ya amsa sunansa a matsayin yadda ke ma kika amsa sunanki? Shin kin tanadi wannan amsar da zaki ba wa mutane?
Da Allah malama saurara da Allah. Saurara dan Allah, ki neman ki bata min rai. Ke lokacin da na san ki, na san wace ce ke, na yi binciken asalinki, na san ƴar gidan wace ce ke? Eh, makaranta ne haɗa ke muka fara mutunci da ke, na kawo ki ofis ɗin mahaifina ɗauke ki aiki. Da can ni da aka ki a nan gun na binciki rayuwarki, na san daga inda kika fito, na san wace iri ce ke? Kin ga, dan Allah saurara. Ni ina son shi, ina son Habib tsakanina da Allah. Yawwa, idan har kin san ba za ki faɗi alkhairi akan sa, to gwara ki shuda bakin ki tun muna zaman lafiya ni da ke. Dan wallahi tallahi idan kika ce za ki ɓata min rai, to za ku mu iya raba hanya. Dama can ban san ki ba. Eh. A'a, akan me? Ina ruwanki ma? Ko ma ina zai kai ni, ina ruwanki? Ni fa na ji na gani. Yawwa. Eh.
Shikenan, Allah ba da haƙuri.
Renin hankali kawai.
Wato gaskiya na ji daɗi ƙwarai da gaske, kamar yadda nake son ta ita ma ashe haka take so na. Abin ba ƙaramin daɗi yawan ba.
Gaskiya ka yi sa'a, Habib. Babu yadda ban yi da Salima ba akan ta ƙyale ka, ta nuna min ita da kai mutuka raba.
Gaskiya ne. Wato kenan shine kika zo kika sa ni a gaba kina ta min tambayoyi. Duk yadda nake da Habib sai an tsaya na wani bincike?
Ba za ki gane ba ne, Salimat.
Zan gane. Je ki. Wato kana tantamar ƙaunar da take tsakaninmu da kai kenan ko?
Ko kaɗan ba haka ba ne.
Me yasa sai ka bincike ni akan ƙaunar da nake maka?
A'a, ko kaɗan ba haka ba ne. Na dai yi haka ne kawai domin rama ni ma abin da kika yi min.
Ni kuma me ne maka?
Kin manta abin da kika sa Usman yi a kaina?
Ka kyauta.
The same abin da ya yi ma shi ne na sa aka yi. Sannu zuwa.
Yanzu Habib.
Kai da aka ba aiki, aka baka amanar dukiya, shine za ka bige da soyayya da 'yan mai kamfani. Kai yanzu kana ganin cewar wannan kyautatawa ne? Salima 'yata ce. Ina son tafiyar da kake tunani. Ina son ka faɗa min me isa. A lokacin na samu kwanciyar hankalin Salima. Ina son ka sani. Na baka Salima. Salima matarka ce. Kuma ka zauna ka ci gaba da aikinka.
Habib, wallahi tallahi da na rasa ka gwara a ce na rasa wani ɓangaren jikina. Ka gwajin da Abba ya mana da a ce ya hana aure tsakani da kai? Wallahi da na kasance cikin wani hali.
Wato kina da matuƙar muhimmanci a gurina. Ni aikina yana da muhimmanci, amma da in rasa ki, gwamma in rasa aiki.
Da Allah ina son kai min wani alƙawari. Da Allah duk rintsi duk wahala kar ka rabu da ni.
Mu yi wa juna alƙawari dai. Ni gurina ba na jin kaina, amma ni ina tsoron mata tabbas.
Saboda me?
Ha, saboda ƙawaye.
Kai To ai ni saboda tsabar kishi na ni fa ko kawa ba ni da. Kaga tsakanin na da fa mata sai dai kawai mu gaisa.
Gaskiya kina da matsoraciya ce ke.
Kaga ni fa da na rasa ka ko ma me gwara a kira ni.
Bayan matsoraciya a gaya miki damuwa ki da.
Ko da ko kaza ce.
Ai wato umma, abin da ya rage ma ai babu yawa a gyaran. Da zarar an gama gyaran gidan kawai zaki tattara ina ke naki ki koma gida. Ga sabon gida umma, ai ma mun huta da.
Ha, gaskiya na ji daɗi. Allah saka da alkhairi. Kuma Allah ya albarka.
Amin amin. Amin umma.
Wannan zuwan naku ni na ji daɗin zuwan nan naku. Allah ya muku albarka.
Amin.
Kuma Allah ya raba ku da duniya lafiya.
Amin amin.
Amin.
Ubangiji Allah ya raba ku da sharrin mahassada.
Amin amin umma, amin umma.
Umma, a zuba min abinci na ci. Habib yana yawan min magana hira girki.
Dama ai na san za ku zo. Shi yasa ni miki tanadin wani abinci mai daɗi. Watan burabusko. Bari ma tashi ɗauko miki ki fara ci. Ke ma ki ji ɗanɗanon girkin nawa.
Kai kai kai. Ke wai ke yanzu irin ɗan kunyan na mata sarkai ke babu kenan koya?
A'a, ni da mamana?
A to kuma fa sannu mai uwa.
Wai ko Habib, kwana nawa ne yanzu ya rage mana?
Eh, kwanakin ba yawa ai. Na ji bai wuce kwana 360 ba. Eh, 360, 360 kenan.
Ka ce na faɗi na suma kenan.
Ke za ki suma ko kuma mu dai za mu suma gaba ɗaya. Kai kai kai.
Wadatar zuci tafi wadatar dukiya, wadatar zuci tafi wadatar dukiya.
Habib, ka san mata da san tsarfa da tsarabar mata da baya karewa. Wato mahaifiyar Salima ce ta ke neman alfarma. Na cewar da Allah a yi haƙuri a ɗaura auren watan gobe sai ta tare.
A to ai Alhaji, wannan magana ai ba sai an faɗa min ba ai. Saboda da ni da Salima ai duka 'ya'yanka ne. So duk hukuncin da ka yanke daidai ne.
Haka ne, na gode sosai Habib da wannan girma da ka bani. To amma ka san cewar kana da na gaba da kai, shi isa dole a sanar da kai ka faɗa musu, sannan kuma kai ma kana da naka arrangement.
To babu damuwa, insha Allahu zan sanar da su a waya kafin in je can ɗin.
To
Allah ya sa hakan dai ba laifi ba ne.
ha, ba komai Habib. Allah ya albarka.
Amin amin.
Abinda nake so da kai, ka fito da takardun da muka fara lissafi da kai jiya, sai ka same ni a ofis domin mu ƙarasa ko? Allah ya albarka.
To shikenan. To shikenan insha Allah.
Na gode Habib. Allah ya albarka.
Amin amin.
Yawwa.
Wai yaushe mama za ta dawo ne? Ya kamata a ce kin tare fa. Ni wallahi na gaji da zama haka nan.
Banda abinka, an fa ɗaura mana aure tsakanina da kai. Na fa zama mallakinka, to me kuma zai dame ka?
A'a, in ga kin tare a cikin gidana shine abin da ya fi damuna. Ai ya kamata a ce duk lokacin da na buƙaci ganin ki ba sai na yi waya ba. Ya kamata a ce muna tare ba dare ba rana, kowane lokaci muna tare.
To albishirinka.
Goro.
Ranar Laraban nan dai za su dawo domin sun samu hutu daga ofis. Kaga shikenan sai mu tattara mu tafi.
Alhamdulillah, Allah ya tabbatar da haka.
Amin. Ka yi kyau fa.
Ba wannan ba, a alƙawarinmu da ki. Zan so a ce haihuwar farko ki so ma haihuwar mace.
Mace kuma? A'a, ni fa gaskiya na fi son na haifi namiji.
A'a, na fi son ki haifi mace ni kuma sai a mayar mata da sunanki.
To shikenan, kuma dai mai Allah ba mu mai albarka.
A ka je ka gaya mashi a cikin files da na bashi jiya akwai document ɗin a ciki, ya duba ya baka ka kama.
To yallaɓai, za a aiwatar da hakan insha Allah.
Yi sauri da Allah.
Na gode, a huta lafiya.
Na gani bakinki akwai magana. Menene?
Albishirinka.
Rogo.
Mama ta dawo.
Dan Allah ki bari yau ta dawo?
Yanzu nan ta dawo, ko gida bata je muka yawa da ita.
Alhamdulillah. Kin sanar da baba ne?
Shi ma yanzu zan je in same shi in gaya mashi. Ko da kun haɗu, ka ce gobe za mu je mu gaishe ta.
A'a, da dai kin bari ya saka ranar da ya kamata mu je shi da kanshi.
Zai amfani ma da lokacin da muka ba da in Allah ya yarda.
To shikenan, ko da ya tambaye ni kawai sai in ce mishi za mu je ko?
Eh.
Sana a'a ba kuwa nai? Ikon Allah. Ina ba ne.
Mami. Kika tafi kika bani ina ta kewarki.
Kai, ke wata?
Eh,
To yanzu ba gashi kin gani ba? Kuma na sani sarai babanki ba zai bar ki haka ba inda yake son ki. Na sai yana ne yana kula da ke ko da kyau. Ko da akwai wata 'yar matsala.
A wata matsala.
Yanzu kina nufin ke da angon kuka zo?
Eh, muna tare da shi yana falo.
Wow, ki ce yau zan ga sirkina. Amma da fatan da kin bashi lemo da ruwa ko? Kafin a yi abin da za ku ci.
Yanzu nan muka zo.
Yanzu zo?
Yanzu nan muka zo.
To shikenan, to mu je. Mu je, mu je. A'a, kika ce yana falo.
Yanzu fa na bar shi a nan.
To ina je ko fita yayi?
Bara in duba shi. Me gadi! Me gadi!
Na'am hajiya.
A'a, ina bakon da muka shigo da shi?
Ai tun da kuka shiga ciki hajiya ban ga wucewa kowa ba, duk da na shiga makewayi ranke daɗe.
To, ka je ba matsala.
Ranke daɗe.
Salima.
Na'am? Ina kuma ka tafi? Ina ta neman ka.
Wallahi muna ciki baba ya kira ni shine na fita na domin amsa waya.
Shi kenan mu ƙarasa falo na Hajiya ta fito.
To.
Salamu alaikum. Shigo.
Habib,
Kin san shi ne?
wannan shi ne mijin naki?
Eh.
Eh, na san shi. Ki kai shi falon baƙi ya ci abinci. Kaina yana ɗan ciwo.
Wadatar zuci tafi wadatar dukiya, wadatar zuci.
Habib, a gaskiya ba Salma ya dace ka aura ba, ni ya dace ka aura.
Wannan wani irin magana ke faɗa akan me kenan?
Kai ma ka sani tun yaushe nake ta dakon neman aurenka, eh? Ka san yadda fa nake ƙaunar ka.
Amma wannan magana naki yana nema ya bani mamaki. Ta yaya za a yi uwa ta yi kishi da mijin 'yarta?
Ai dole ne in yi kishi ko uwa ta ce ba ya ba.
Mijin wa kike zaman jira a matsayin mijin aure? Haba mama, wannan abun kunya ne. Ni fa yarki ce fa.
Habib, ina so ka zaɓa ko ita ko ni.
To a inda babu ƙasa nan ake gaddama kokuwa, mama. Gani gata, Habib sai ka zaɓi da zaka zaɓa. Ka zauna ita a matsayin mata. Umma, Habib, Umma, Habib, Umma, Habib!
Ina so ka sake ta karɓi da ita.
Akan wani dalili kenan?
Kai ma ka fi kowa sanin menene ya faru tsakanina da kai.
Ni ban san komai tsakanina da ke ba. Ina so ki sanar da ni yanzu.
Kai kaga, ba fa lallaɓa ka nake yi ba, umarni nake baka kawai ka sake ta.
Ba ki isa ki bani umarni ba, saboda ba uwata bace ki. Idan kika bani umarni, rayuwa kenan. Tabbas duniya ta zo ƙarshe. Wasu iyayen suna farin ciki su ga 'yarsu a cikin gidan aure asirinta a rufe, su zauna lafiya, amma na yi mamaki da ke kina mahaifiyarta amma kike buɗe baki ke cewa in sake ta akan wani dalili?
Habib, ka sani fa wannan ba ƙaramin abun kunya ba ne ba. Idan har ya fito fili kana auren yata kuma ni ga abin da ya faru tsakanina da kai.
Ah, kin gani fa
Dakata, dakata, dakata. Kawai ka faɗa min nawa kake so daga kuɗi har kan kadara, in dai ina da shi insha Allah zan baka.
ke baki da arzikin da zaki bani domin in saki 'yarki. A da can ma nakan iya riƙe talauci na ban yi saɓon Allah ba, ballantana a yanzu. Ina so ki sani akan 'yarki zan iya ba da raina.
Habib, dan Allah ka taimake ni kamar yadda Allah ya taimake ka. Ka saki ƴata dan Allah.
Gaskiya ban ji daɗin ganin hawaye akan idonki ba. Ban so in ga kuka a gurinki ba. Yanzu dai burinki kawai in saki 'yarki ko?
Eh,
To ina da sharaɗi idan har kina so in sake ta.
faɗa min kowane irin sharaɗi ne zan iya yi.
Ina so ki tara duka danginku. Idan kowa da kowa ya taru sai ki sanar da su menene ya faru tsakanina da ke.
Eh? Ai kai ma ka sani. Wannan ba zai taɓa faruwa ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Taɓe.